محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Darasinmu na 16 a cikin karatun littafin Mustalah al-Hadith na al'alim al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah, wanda idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun yi karatu game da abin da ya shafi ikhtisarul hadith, taƙaitar da hadisi, wanda malai bayanin cewa ya halatta amma da sharuɗa guda biyar. Idan wannan sharuɗa sun cika, to ya halatta ikhtisarin hadisi. Na ɗaya, taƙaitar da hadisin kada ya sa ma'anar ta lalace ta hadisi. Na biyu, kada a cire hadisi saboda abin da ya sa hadisin ya zo. Na uku, kada ya zamanto hadisin ya zo yana bayanin wata sifa ce ta magana ko ta aiki. Na huɗu, wanda za a yi takaitar da hadisan ya zamanto yana da ilimi game da lafuzza da abin da suke nuni zuwa gare shi, da kuma abin da an cire shi ma'ana za ta lalace, da wanda in ba cire ba, in an cire ma'ana ba za ta lalace ba. Na biyar, kada ya zamanto marwaicin idan ya yi ikhtisarin hadisin, wato ya takaitar da shi, za ya jewa shi a tuhuma. To bayan wannan sai ma da ce riwayatul hadisi bil ma'ana. Mai hukuncin riwayatul hadisi bil ma'ana? Matashiya mai bayani game da hukuncin riwayar hadisi da ma'ana. Mun san muna da al'alfaz, lafuzza, sannan muna da ma'ana. Asali hadisi mutum yakan rawaito shi ne da lafazin shi da ma'anar da yake da ita. To shin ko ya halatta a rawaito hadisi da lafazi a maimakon a rawaito shi da ma'ana maimakon a rawaito shi da lafazi? Wanda ga wani lafazi wanda idan muka yi aiki da shi zai isar da saƙon da wancan lafazin yake isarwa, ta yadda ma'anarsu za ta zanto ɗaya. Misali, in ce ya tazawwaju, maimakon ya tazawwaju sai in ce yankihu. Kaga idan ma'anarsu suna isar da ma'ana guda ɗaya ce. Wa man kanat hijratuhu li dunya aw imra'atin yankihuha ko aw imra'atin yatazawwajuha. Kaga da yankihu da yatazawwaju dukkan su aure yake ne, ma'anar ɗaya ce amma lafuzan ma ba ɗaya ba ne. To ya halatta wai idan mutum ya zo rawaito hadisi sai ya canza ɗaya lafazin da ɗaya, wanda shi lafazin da bai kawo ɗin ba shi ne ya zo a hadisi, sai ya kawo wani irin shi wanda zai ba da irin ma'anar shi. Kamar misalin layan sarif da layan fati, an fahimta? Kaga ma'ana ɗaya suke bayarwa. Jalasa, ƙa'ada, suna bayar da ma'ana ɗaya, duk da ya yi zurfi wani lokaci cikin lafuzza za ga akwai ɗan bambancin da Laraba ke sa tsakaninsu, amma dai suna isar da saƙo ɗaya. To ya halatta a yi wannan ko bai halatta ba? Malai ce matsala ta farko, ta'rifuha. Za mu ji fassarar me yake nufi da hadisi, riwayar hadisi da ma'ana. Na uku, na biyu, hukmuha, me hukuncin yin haka. Malai ce alif na farko, riwayatul hadisi bil ma'ana. Abinda ake nufi da rawaito hadisi da ma'anar shi shine naqluhu bi ghairi lafzi, naqluhu bi lafzin ghairi lafzin marwi anhu. Mutum ya nakalto hadisi, ya rawaito shi da lafazin da ba shi ba ne lafazin da aka karɓo daga wanda aka rawaito shi. Annabi yayi magana alayhi salatu wassalam, ya gai wata magana, sai ka zo ka rawaito ita dai wannan maganar daga annabi, amma da lafuzzan da ba su bai faɗa. Lafazin da kai aiki da shi Yana isar da ita dai ma'anar abin da annabi ya faɗa lafuzza. An fahimci wannan? Wannan musan da cewa asali maganar annabi sallallahu alaihi wasallam mutane suna huta ba Allah da ita. Haka ne? Kinan da lafuzzan annabi alaihi salatu wassalam da ma'anonin maganganun shi dukkan su abun lura ne a cikin shari'a. In ka cire lafuzzan annabi ka rawaito hadisi da ma'ana, naka lafuzzan ba za su zamanto 100% ba yadda ake so kamar da lafuzzan annabi suke. Shi yasa wasu malamai sai suka kalli wannan suka ce bai halatta ba ya yi riwayar hadisi da ma'ana. Ana rawaito wannan daga Anas ibn Malik cewa yana ganin ba a riwayar hadisi da ma'ana, da hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam Malik ma yana ganin cewa baya halatta ka rawaito magana wadda ta annabi ce da lafuzan da ba na annabi. Amma in sahabi ne ko kuwa tabi'i ne ko wanda ba tabi'i ba misali, kana ka rawaito maganar shi da ma'anar ko da ba da lafuzza ba. Amma annabi, Imam Malik ce la abada, dole ka rawaito hadisi da lafazin shi yadda yake, kada ka canza ma annabi lafazi. Mafi yawan malamai daga cikin magabata, salafan wa khalafan, mafi yawan suna kan cewa ya halatta a rawaito hadisi da ma'ana, amma kuma da sharuɗa. Akwai sharuɗan da sun shahi shi marwaicin, akwai sharuɗan da sun shahi ita riwaya. Tunda wannan matsalar asuli ba da maganganu masu yawa gare ta. Suyuti a cikin Alfiya ba wani guda bakwai ya hakaito na malamai akan wannan matsala, kuma cikin baituka biyu in sun yawa zuwa uku. Ya ce fal'aktharu na jawwazu lil'arifi thalithuha wa qila bil muradifi wa qila in awjaba ilmun, wa qila in awjaba ilman al khabar, wa qila in yansa, wa qila in dhakar, wa qila bil mawqufi, wa qila fil mawqufi wamna'hu lada musannafin wa ma bihi ta'abbuda. Haka yana kanto su wajen maganganu guda bakwai a dunkule haka akan wannan matsala. To kaga nan shi Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah kawai ya ɗauki maganar da yake ganin tace sahihiya, wadda tace maganar mafi yawan malamai cewa ya halatta ai riwayar hadisi da ma'ana amma da sharuɗa. Ya halatta da sharuɗa. Sannan abu na biyu, musan da cewa wannan maganar da ake yi ana tattauna ta ne game da me? Lokacin asirin riwaya, lokacin ana riwayar hadisi. Yanzu ai lokacin riwaya ya kare. Yanzu ba za ka ɗauki Sahihul Bukhari ba ka ce ka canza lafuzzan Bukhari, hadisan da ke ciki, ka rinka rawaito su da ma'ana. A sai dai ka ce kawai ka ɗauko a Bukhari. Wataƙila sai dai a cikin wa'azi haka za ka nemi ka kawo wani hadisi wani lokaci da ma'anar ka ambace shi, kaga wannan kuma ba zai cutar da asalin hadisin ba, tun da dama yana cikin Bukhari. Ko misali da Hausa, in ka hadisi da Hausa, ai wannan ya daga cikin dalilan malaman suka ce ana yin riwayar hadisi da ma'ana, suka ce dan fassara maganganun annabi zuwa da wani yare ya halatta. Lokacin da ka rawaito hadisin da ma'ana a larabci, suka ce baya da bambanci da wanda zai zo ya gaya mutane hadisin da misali Hausa, baya da bambanci da wanda zai zo ya gaya da turanci, saboda ai da turancin ko Hausa ba lafuzan annabi ne kake kawo, wanda ma mai ma'anar maganar shi ce kake kawo ba. To sai ma ce wala tajuzu, baya halatta a rawaito hadisi da ma'ana illa bi shurutin thalathati, sai da sharuɗa guda uku.
In waɗannan sharuɗa guda uku ba su cika ba, baya halatta ka rawaito hadisi da ma'ana. Na ɗaya, an yakuna min arifin bi ma'anahu, wanda zai rawaito hadisin da ma'anar ya zamanto masani, ma'ilmanci ne game da ita ma'anar hadisin karan kanta. Ya zamanto ya san ma'anar hadisin, babu shakku kan ya san ma'anar. Min haithun lugha, ta ɓangaren lugar larabci, an fahimta, wa min haithu muradil marwi anhu, da kuma sanin ma'anar hadisin ta ɓangaren abin da shi wanda aka rawaito hadisin da gare shi ke nufi. Idan annabi ne, ya zama to ka san abin da annabi ke nufi da hadisin, kuma ka san ma'anar hadisin. Idan sahabi ne haka, tabi'i ne haka. An fahimta? Yanzu kun ga kuka ɗauki alƙur'ani, Annabi Musa larabci ne? Bai larabci ba, yaran banu Isra'ila yake. Su annabi Yunus, su Annabi Yusuf, su annabi Isa, duk ba larabci suke ba. Amma za ka ji Allah ya ce, "Idh qala Allah Isa ya idh qala ake cewa wa idh qala Isa ibn Maryam", ka ambata musu lokacin da annabi Isa dan Maryam ya ce. Wannan bil lafzi wal ma'na ko bil ma'na ne? Ma'anar magana shi ake rubutuwa. Qala fir'aunu zaruni aqtul Musa, larabci yayi? An fahimta? To kaga wannan biyar daga cikin dalilan malamai da suke kawo cewa ya halatta a rawaito hadisai bil ma'ana. Don suka ce ga labarun annaba nan da mutanen su gabata, Allah ya rawaito su a cikin Qur'ani, ya hakaito mana su a cikin Alqur'ani da ma'anar su. An fahimci wannan? To shi yasa ma ce ya halatta in ka san ma'anar hadisin da zaka rawaitowa, sannan shi wanda zaka rawaito hadisin nashi ya zama to ka san muradin shi. Yanzu ai Qur'ani ma mutum yana iya fassara shi da abin da ba Allah ba haka Allah yake nufi shi. Misalin da muka sha bayarwa, idza jaa rasulullahi wal fatu, wanda ya ce waziran nan nashi guda biyu da nasru da fatu da su ne Allah yake. Yanzu wannan ai ba muradullahi ba ne, ya fassara da ne da son rai. Kamar wanda tace ma mijinta misali, waja'alna al-layla libasa, da dare ba a sa hijabi tunda daren shi ne sutura. Kaga wannan ai ba muradullahi ba ne, ba haka Allah yake nufi da aya. To ko ka san ma'anar hadisi, sai ya zama to ka san me al-muradu bil hadith, abin da ake nufi da hadisi. Na ɗaya kenan ko? Na biyu, an tad'uwa ad-daruratu ilayha, lalura ta shaka zuwa ga me ka rawaito hadisin da ma'ana. Mecece lalura? Bi an yakuna rawi nasiyan li lafzi lil lafzi ko li lafzi hadisi, ta yadda shi marwaicin ya manta lafazin. An fahimta? Shi yasa lokaci za ga marwaita in ya rawaito sai ya ce la yansarif aw qala la yanfati, ko ya ce ya tazawwaju aw qala yankihu, ko misali ya ce mala Allahu quburahum aw qala hasha Allah. Tunda ya samu me, wani lokaci ya samu taraddudi ne, a sai ya kawo wannan. Wani lokaci kuma me, galibi dan ya kawo au au din ne yana nufin shakku, ko wannan ya faɗa ko kuma wancan. To sai ya zamanto yana son ya rawaito hadisin, lafuzzan na hadisin da ya ji daga malamin shi ya manta su, amma tabbas yana da ma'anar a kwakwalwar shi, hafizan li ma'anahu, ya haddace ma'ana. Kinan lafazin ya gudu, ma'anar kuma me tana da. Wannan wani lokaci ko ayar Qur'ani tana maka ga kana hararo ta sura kaza, amma lafazin yake zuwa. To kaga in cikin wa'azi ne sai ka yi ma'anar ka huce. An fahimta? To haka hadisi idan ka zo zaka rawaito shi, lafuzan suka gagara, kuma kana da buƙatar ka karanto shi, to shikenan tunda ka hardace ma'anar, to sai ka rawaito shi bil ma'ana. Sai ma da ce fa in kana zakiran li lafzi, amma in mutum yana tuna da lafazin, lam yajuz taghyiru, bai halatta ka canza. Lam yajuz Taghyiru baya halatta mutum ya canza shi, illa an tad'u al hajatu, sai dai in wata buƙata ce ta shaka bayan ka san lafazin, wata buƙata ta shaka na zuwa ga canza lafazin ka kawo ma'ana, to kana iya kai. Shine ce ne illa an tad'u al hajatu, sai dai in buƙata ta shaka na ka canza lafazin ka kawo ma'ana, ila ifhamil mukhatab, na ka fahimtar da wanda kake ma magana bi lughatihi, da yaren shi da yake fahimta. Ko cikin Larabawa ai akwai bambancin ne lafuzza, ana iya samun bambancin lafuzza. Waɗannan ga yadda suke gani kaza, wannan ga wanda yake gani kaza. Wani za ka ji wani lokaci suna bambanci wajen ibada ko abin da ya kamata haka. Wani sai ce ƙiyama, wani sai ce ƙiyami. An fahimta? Ko su ko a Hausa ana samun wannan Sakkwatanci, Kananci, ba maki da Katsinanci, za ka yi akwai mai akwai bambanci. Wani ya ce taho, wani ya ce zo. Kaga duk Hausa ce ha? Yanzu maimakon in ka ce taho, sai ce to me taho kuma? Amma da ka ce mishi zo, ya fahimce ka. To kana tuna da ga lafazin da annabi ya gani, amma in ka gai lafazin ko ka gai lafazin mutum ya bai gane ba, to sai ka fassara mai da yaren shi ne fahimta. To kun ga wannan shi ke ƙara ba da damar mai yaɗa da'awar musulunci. Yanzu idan an ce ba a wa'azi gaba ɗaya sai da Larabci, to miliyoyin Hausa wannan da Buzaye da Fulani da ya za ka yi da su? Idan dole sai su je sun koyi Larabci, ba haka ba ba za su mutu musulmai ba, ko ba za su fahimci addinin ba. Na uku ma ne ce Allah ya kuna lafzu muta'abbadan bihi, shi yasa su yi ce wa ma bihi ta'abbuda. Kada lafazin ya zamanto lafazin ana bauta ma Allah da shi. Yanzu at-tahiyyatu lillah, tahiyya ba ka bauta da ma'ana, saboda lafazi ne wanda shi karan kanshi ana bautar Allah da shi. An fahimci wannan? Kalmar Allahu akbar cikin kabbara ba ka rawaito da ma'ana ka ce Allahu a'zam, saboda lafazin da kanshi muta'abbadun bi, an sa ka bauta Allah da shi lafazin da kanshi. Subhana rabbiyal a'la, ha, ko abin da ya kama da wannan daga cikin addu'o'i, sami Allahu liman hamida, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, suna hawla wala quwwata illa billah. Wannan duk azka zikirai wanda baka yin su da wani lafazin da ba nasu, saboda su karan kansu lafuzzan ne aka sa ka bauta Allah da su. Shi yasa yake kala azkari wa nahwiha, kamar zikirai ko abin da ya kama da su. Me ya kama da zikiri? Ha? Abinda ba zikiri ba kuma yana kama da zikiri, ko abinda ake bauta da lafazin shi amma ba zikiri ba. Ba ji ba? Sallama. Kaga sallama tana ce. Sallama ai ba zikiri ba ne haka na zauna ita assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma dai kaga lafazin shi shari'a ce ta zo da shi a rinka yi mai juna ne. Sallama tana shiga da me kuma? Kiran sallah. Na'am, kiran sallah ya shiga cikin zikiri wanda yake muta'abbadu bi. Da me kuma? Wa ke tuna wani abu wanda lafazin shari'a ta sa yi? Ta su babin su yanka. In ga za ka yanka yi bismillah za ka ce. A babin azkar har yanzu shiga makewaya, hitowa makewaya, shiga masallaci, hitowa masallaci, duka. Duka yana shiga a wannan babin. An fahimci wannan? Wa idza rawahu bil ma'na, haka idan mutum ya rawaito shi da ma'ana, to faliyati, mutum ya zo da ya kawo bima yush'iru bidhalika, abin da zai jiyar da mutane cewa ba lafazin ya kawo, ma'anar ce ya kawo. Wato yayi abin da zai sa mutane su fahimci cewa fa wannan da ya rawaito wannan hadisi din ya rawaito shi ne bil ma'ana ba bil lafzi ba. Fa yaqulu aqiba al hadisi, da haka in ka kawo hadisin a ƙarshe, ƙarshen hadisin sai ka ce au kama qala, ko kamar yadda annabi ya faɗa.
Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka ce au kama kana, ko kamar yadda ya faɗa. Wato in ma lafazin da na kawo ba su daidai ba ko an samu kuskure, to hadisin da yadda Annabi ya faɗa yake. Au nahwahu, ko abin da ya kamata. Au kama qala au nahwahu, ya ce au nahwahu, ma'ana Annabi ya ga irin wannan magana, au nahwa hadha alhadith, ko kwatankwacin irin wannan magana. Au ma ashbaha zalika, kuka ce ma ashbaha zalika. Yace kama fi hadisi Anas, kamar yadda zuwa hadisin Anas fi qissati al-a'rabi, a cikin kissar wannan mutumin ƙauye. Muka ce al-a'rabi shine mutumin ƙauye, balarabe ne ko bahaushe ko ma wani iri, inda aka ce a'rabi mutumin ƙauye kenan. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa. Mutum yana da matsalar Laraba sai ka ji ce Allah ma ya ce abin da Allah ma ya ga mu kuwa kahirci, wannan ta'addanci. Kamar yadda akwai bambanci tsakanin al'ajami da al'ajami. Idan aka ce al'ajami, wanda ba balarabe, al'ajami mai gwaranci. Misali ya zo yana larabci bai iya ba da kyau, sai a ce an da ajami, gwaranci kake. Ko misali yana Hausa bai iya, sai a ce hada ajami, gwaranci yake, bai iya ba. Yawwa. Lokacin da wannan mutumin kawai ya zo, allazi ba da fil masjid, wanda ya bawali a masallaci, wato ya yi tsari a masallaci. Kala sai ce thumma inna rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Anas sai ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da'ahu, sai ya kira shi. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce, wato mutum ne ya zo yana zuwa kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, na daga cikin ababen da yi ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan, ko kuma Allahumma arhamni wa Muhammadan, Allah kai min rahama da ni da Annabi Muhammadu. Bakin take ba duk sahabban da ke nan bai san su addu'a. Sai manzo Allah ya ce laqad hajarta wasi'an, ka matsi abin da yake mai yiwuwa. Rahamar Allah duk tana kwashe mutane. To a nan kuma sai ya tashi ya koma gehen masallaci, kawai sai aka yana ɓoye. To kai da mun ga alahin addu'a, kai kuskure addu'a kuma ka kara da nabi. Wannan addu'ar ba bayan ya yi tsari da ita kamar yadda mutane da yawa ke tsammani. A ita ya fara yi gaba, suka fara yi tsawa, kai kai kai, nan ba wani tsari ba ne kaza ka. Sai Annabi ce a bar shi. Da ya ida sai ya ce a je a kawo ruwa guga guda, wasaki guda. Yau kaga irin da aiko, waɗansu ce guga, waɗansu ce wasaki. Sai a zo Annabi ce a zuba wa wurin, aka zuba. Shine bayan an ida wannan, thumma inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da'ahu, sannan sai Annabi ya kira shi. Fa qala lahu, ya ce mishi inna hadhihi almasajida, ya ce mishi lalle waɗannan masallatayya la tasluhu li shay'in min hadha al-bawl, bata dace, ba su dace da wani abu na wannan hitsarin da kake. Wato masallatayya ba su dace da hitsari ba, walal qadr, ko kuma kasamta, abin da yake kasamta. Inna ma hiya, lalle su masallatayya, li dhikrillahi, saboda ambaton Allah aka yi su. Zikiri kenan ko was-salati, da sallama, qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani. Sai Anas ya ce au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ko kamar yadda Annabi ya faɗa. An fahimta? To wannan maganar ta Anas da ya ce au kama qala, kaga yanzu kana karantawa ka san cewa me Anas bai rasa wani shakku a zuciyar shi ba cewa kada a zo ya canza wani lafazi da lafazi, kada a zo ya manta wani abu, sai ce au kama qala. An fahimta? Duk da maza abin da ake rawaitowa daga gare shi cewa me baya ganin riwaya da ma'ana, sai dai ko da baka ganin riwaya da ma'ana, tana iya bayan kana ganin ga yadda abin zai kama ka samu wani ɗan taraddudi wanda zai saka ga wannan, kada ya zama to kayan mantuwa ko abin da ya kamata haka. Wa kama fi hadisi Muawiya ibn al-Hakam, kamar yadda ya zo hadisin Muawiya dan Hakam, wa qad takallama fi salati la yadri, bayan ya riga ya magana a cikin sallah bai san cewa magana haramun bace. A harkar musulunci ko a farkon al'amari ana iya hira, ana iya magana cikin sallah. Kana zuwa Allahu akbar sai ka ce raka'a ta uku ke, sai Ce mata biyu ake kaci sa'a. Ce kai ka zo a makare, raka'ar ƙarshe ce. Da ana iya yin wannan a cikin sallah da farko. Kai ina ka shiga, ina bin ka bashi har yanzu ka ɓace na ganin ka sai yau muka haɗu masallaci.
Ana cikin sallah.
Eh, da farko ya halatta yi magana cikin sallah. To ana nan sai Allah ya saukar da ayat cewa qumu lillahi qanitin. Yawa kai ga zuwa zan ci an yi kabbara, kai na tuno da Allah an gama sallah ina neman ka. Babu wannan magana, kuma qumu lillahi qanitin. Shi yasa wasu malamai suke fassara qanitin na nuna cewa mai sakitin, sai zaman to al-qunut bi ma'ana nan ne shine yin shuru a ƙin magana. Yawa ya ce falamma salla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya gama sallah, tunda da ya zo ya yi kabbara sai mana sai gara ta kallon shi, sai me yasa ku yadda yawan wannan mana sai shi an yi kula shi, ce wannan me yasa me su ana mutane magana ba su, saboda shi bai san canza doka ba. To sai annabi ya ce mishi daga baya, bayan yi da sallah ke, inna hadhihi salata, lalle ita wannan sallah, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, ba abin da ya dace a cikin ta na maganganun mutane, sabanin da wanda mutane na yin maganganun su. Yau ko da abin da ba zikiri ba, ba karatun Qur'ani ba, kaga raka'a ta nawa kuke, wannan ai ba zikiri ba ne, ba karatun Qur'ani ba. An fahimta? To amma an shaye wannan doka, inna ma huwa tasbih, sai dai kai tasbihi wa takbiri da kuma kabbara wa qira'atul Qur'an da karatun Qur'ani, wannan su ake cikin sallah. Shi yasa wasu malamai ke cewa ko liman ya kuskure ba ya mishi magana. In ma za ka yi mai magana ta kama dole sai to ka yi zikiri ko tasbihin da zai sa ya fahimci kuskuren ba tare da magana. Sai su ce in ya manta sujada ɗaya sai ka ce wasjudu lillahi, ku yi sujada saboda Allah, fasjudu lillahi wa'budu. Ha ya ko ka ce misali warka'u ma'ar raki'ina, dan ruku'i ne manta, kaga wannan duk zai iya abun nan. Ko misali ya gama sallah kawai sai ya juyo yana astaghfirullah astaghfirullah, sai ba mu ce salamun illa qilan salaman salama, da abun da ya kamata sai ka ja aya. Wanda haka wannan su malamai suka ce. To Muawiya ibn al-Hakam sai ya ce au kama qala sallallahu alaihi wasallama, ko kamar yadda annabi ya faɗa. To bayan waɗannan sahabbai guda biyu, Abdullahi ibn Mas'ud yana irin wannan uslubi shi ma, in yayi magana ya ka hadisi ya ce au kama qala. Haka Abu Darda ma yana yin haka. Abu Darda shi ma yana yin haka. To wannan shine ƙarshen wannan mas'ala ta riwayatul hadisi bil ma'na, riwayar hadisi da ainihin ma'ana. Yanayin dai an cika waɗannan sharuɗa wanda malai ya kawo, wanda malamai suke tabbatar da su, to ya halatta. Ban san ba mu ci gaba a karatun ko ya isa? Ya isa? Tayyib, ya yi kyau.